أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا، ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini biyu ga wata na biyar na musulunci, Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga wata na 11, 11 ko 15, 15 ga wata na 11, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin suratul Ma'ida, mun kwana daidai aya ta 86. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 87. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce la tuharrimu tayyibati, kar ku haramta makawunan ku at-tayyibati, daɗaɗan abubuwa, abubuwa masu daɗin ci ko masu daɗin sha ko masu daɗin sawa ko masu daɗin shiga, ma ahallallahu lakum, wanda Allah ya halatta shi gare ku. Duk wani dangi abu mai daɗi wanda Allah ya halitta muku, Allah ya ce kar ku haramta muku wani. Imam Ibn Jarir Tabari, Allah shi mai rahama, ya ce ƙarƙashin hadisi Abdullah da Abbas, ya ce wata tawaga daga cikin sahabbai sun nemi haramta ma kawunan su duk wani abu mai daɗi, ɓangaren abinci, abin sha, hatta ɓangaren abin da shahi mata da kwanci bisa shahida mai kyau, saboda gudun duniya, saboda kar duniya ta shigar da su. Sai Allah ya ce a abubuwan da Allah halitta muku masu daɗi kar ku haramta muku wannan. To ashe kun ga shari'a ta yarda in Allah ya arzuta ka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, amma banda alfahari. Kai ko in Allah bai baka abin saye ba, sai ka yi hankuri. Kar ka ce dole kai ma tun da wani ya ci sai ka ci, ko ta hanyar haram ce. Tun da wani ya sa mai kyau ni ma sai na sa, ko ta hanyar haram ce. Tun da wani ya gina gida mai kyau ni ma sai na gina, ko ta hanyar haram ce, ko da yaki halal yaki haram. To in kai haka ka aikata haram. Amma ya Allah ya baka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, shari'a ta yi. Amma kar ka suke wannan kuma ya shigartar da kai daga lahirarka. To shine Allah ya ce kar ku haramta mu kawunan ko abubuwan da suke masu daɗi wanda Allah ya halitta muku. Sai dai wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Nan da Allah ya ce wala ta'tadu, ku haramta mu kawunan ku ƙetare iyaka. Haka Allah bai ba ku ba abin da za ku saye wannan abubuwa masu daɗi sai ku ci da mu kawunan ku, shi ma ƙetare iyaka ne. Dan saboda mun kudura alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. In Allah ya kunta ta arziki ka baka da arziki kamar suwa ne, kamar wane, to abin nan da Allah ba ka gudanar da rayuwarka akan shi. Iya sai ya gizna ka sai ya yada ka kai zaman da ko ba haka ba. Iya ce kaza ka ci wake ka sha ruwa.
Iya kwanta bisa bargadanka, kwanta bisa wundinka. Iya shiga mota mai sai ka hau jakinka. Kuma haka ba? Ci abin da Allah ba kai rayuwa da shi. To shine Allah ke karantar da mu, wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Kace dole sai ka zaka kamar wani, irin yanda ake rayuwa. Wasu duk gasa, gasa ita ke halakar da su. Wallahi malam, gasa. Wai tun da abokinka ne ɓangaren kasuwanci, dole kai ma sai ka zaka mashi. Shi yasa matasa in ka so in ba wanda Allah ya tsare ba, sai ga sun ɗaura mu'amala da banki, suna haramto kuɗi na riba. Wai shi ma dole sai an san shi, dole sai ya yi gida mai kyau, dole sai ya shiga mota, dole sai ya sa ɗauka galila, dole shi ma sai ya armo wajen mace, sai ya ta yi agar sai ya aure, ko inda jajayen buza ya suke. Wai shi dai a yaba shi a cewa shege na wasu ba kawala sata ba. Allah sawaka. Allah ya ce wa kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abin nan da Allah ya arzikta ku halalan tayyiba. Kaga halalan wanda yake na halali, tayyiba kun mai daɗin ci. Shi yasa halal daɗi gare ta mana. In kana cin halal zaka ji daɗi. Amma duk idan mutum haramta yake mu'amala da ita, wallahi babu nutsuwa, babu daɗi ko babu nutsuwa. Dan da ka fara cika tuna hawa abin ga baka da hanyar biyan su, kuma gashi kana ta mu'amala da su, kaga ina daɗi shiki, babu sakewa. Ko abin ga na mutane ne, in an gane ni da shi, kaga dai babu daɗi. Amma duk abin da yake na halal to daɗin ci gare shi. Allah ka arzuta mu da halal. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minu, wanda kuke imani da shi, wanda da mu ku mu'mine da shi kuke imani. To Allah nan da kuke imani da shi, ku ji tsoron sa. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku a cikin yasassin rantsuwoyinku da kuke yi. Rantsuwa ta al'ada wadda ta riga ta zan sabo ga bakunanku. To irin wannan rantsuwa da kuke yi, Allah baya kama ku da irinta. Kama wani ban ɗan goro irin da muke yi, ce wallahi ba ko ba gaba. Wani tashi mu kai, wallahi ta yadda ni ban shin tarhinta. Kaga abu ya zan sabo gare mu. Eh, wani ba ga wani ba, kai wallahi wani ne ba, yaushe ina shi ba da bina da shi. Ɗabi'a ce. To Allah ce irin wannan ya sirrin tsoyi da kuke yi, bayan Allah baya kama ko kuwa wani haka ne abin nan, wallahi haka ne. Eh, to irin wannan rantsoyi Da kuma irin wanda sun riga sun san al'adodi wanda da yawa daga cikin ƙabiloli, yadda mu misali da ne muku haka, to haka kowace ƙabila tana da irin wannan. In ma zama wannan suna da wannan, in Hilani na suna da wannan, in kowace dai ƙabila za ka same ta da irin wannan rantsuwa, ya sassan rantsuwa wanda su kan suna rabu suna da ita, a ce la wallahi ko bala wallahi. To mu ma ina ta ce wanda dama ba wai ka kulla niyya ba ne, akwai bambanci na rantsuwa da ita ka kulla niyyar yin ta da irin wannan war ta zan da bakunan ta al'ada. To irin wannan rantsoyi na al'ada wanda muke yi, wanda sun zan sabo gare mu, to shi ne Allah ya ci irin wannan rantsoyi Allah baya kama ku su. Inda Allah na kama mu da irin su kake gani, da kafara dubu nawa ake bayar ka. Eh, tun da dama wanda ka faɗe ta ba kan gaske ka ba. Ba wai yanzu misali ka ce wani ban ɗan goro, kai wallahi na tamne shi, ashe akwai guntu kai ba san da shi, sai ka ce kai na kai shi ga ɗan guntu. Eske kan gaske ka na kai rantsuwa sabo ne. To shine Allahu ita ake kira Allahu. To Allah baya kama mu da irin wannan rantsuwa. Allah ya ce walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah yana kama ku ne bima aqattumul ayman, da abin da kuka kulla na rantsoyin ku, abin da ka kulla niyyar yin ta. Eh, wani kaji abin da ya min ko? To wallahi barka shi a wani ku shaida ni wallahi ni da wani da ku a an kare ko ka zan ganin ce zan bashi, wallahi ba zan bashi. Kaga wannan ka kulla niyya kuma kan gaske ka ne, ko ba haka ba? Ko wallahi dai ni dai in dai ta kafa ta waje wani ko wallahi ba zan ta kafa ta ba. Kaga wannan ka kulla ta ne da niyya, da ta hito bakin ka ka san rantsuwa ce kai kuma ka san abin da take da shi. To irin wannan rantsuwa Allah na kama mu da su. Sai ka yi kafara. In ka ce wallahi ban ƙara zuwa wurin wani, ya an ka shirya an kai ma nasiha, sai ka ce to ba matsala, za ka riƙa zuwa tun da alheri na, to sai ka yi kafara. Kuma kafara da za ka yi ibada ce. Annabi ya ce so da yawa nake rantsuwa ka abu, sai in ga yin abin na alkhairi na, annabi ta sai kafara. Ke yasa annabi ya ce duk wanda cikin ku ya rantsuwa kan abu, sai ga abin nan da ya rantsuwa kai ne alkhairi na, annabi ya ce ya zakke mu alkhairin nan, shi kafara. Ka ce wallahi ban ƙara zuwa wajen su wani, tunda ni ina zuwa wurin su ba su zuwa wurina, don haka ni wallahi ban ƙara zuwa. Sai an kama nasiha, an ce ai shi annabi ya ce ba shi ba ne zumunta ka ce sai an zo ka zo, ko ba a zuwa ka zo, kai ne mai sadar da zumunci. Sai an karanta da kai falalar sadar da zumunci, sai ka ce to insha Allah zan zo, in Allah ya dako shikenan, to sai kai kafara ka zo. Da abin da ya kama da wani misalan shi na da yawa wanda kuma kuna hararuwar da yawa. To irin wannan rantsuwa Allah yana kama mu da ita. To Allah ce fa kafaratuhu, kafara ita rantsuwa wannan wanda mun ka kulla wa zuciyoyinmu, to ga kafarata. Allah ce fa kafaratuhu it'amu asharati masaki. Kafara irin wannan rantsuwoyi wanda muke yi, wanda mun ka kulla su cikin zuciyoyinmu, to Allah ya ce kafara ta shine ciyar da miskini 10. Ciyar da miskini 10, ka talaka 10 ka ciyar da su. To da me za ka ciyar da su? Allah ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, a cikin abincin da yake tsaka-tsaki wanda kuke ciyar da iyalan ku shi. Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce awsatu ma tut'imuna ahlikum, ya ce abinci matsakaici tsaka-tsaki wanda muke ciyar da iyalanmu, Yace al-khubza wat tamaru wal khubza waz zabiba. Yace shine burodi da dabino. Larabu ne ke saye misali wannan burodi da dabino, burodi da azzabiba. Mun san za azzabiba rezon ke na ana iya bushe, mun san ana sarrafa shi. To ana sai ana tsage burodi, yanda kake tsage burodi ka sa kusai, to sai ka tsage burodi ka sa shi, ko ka tsage burodi ka sa dabino, amma sai ka ɗebe ɗayan nan nashi sai ka za to lahiya launa in ka ci ka sha ruwa. Yace to shine awsatu ma nut'imu ahlina, shine matsakaici abinci tsaka-tsaki. To tunda ko su suna tsage burodi sai ya azzabiba ko su sai ya me ake cewa dabino, to kai ko sai ka tsage shi ka sa kusai, ko ba ka ba, ko ka tsage shi ka sa mai maikin nan da madara, sai ka ciyar da shi. Ko tuwo. Albanin Zari Allah shi mai rahama ce Bahaushe he da tuwo. To amma Abdullah da Abbas ya ce wannan bayani na Abdullah da Umar shine da ma ausat ma nut'imu ahlina. To amma ya ce wa khairu ma nut'imu ahlina al-khubza wal lahm. To amma ya faɗo ko mafi alkhairi wanda muke ciyar da iyalanmu, ya ce shine burodi da miya ta nama. To da Allah ausat ya kamata kai ko mafi alkhairi? Kai mafi alkhairi. In kai rantsuwa da kafara, da Allah ka so ɗan kilo 2 na nama haka, ai miya mai kyau da ɗan baget ɗin ga 10, ka samu irin waɗanda wanda an jima ba su haɗu da shi ba, eh ka ba su, kaga za su ci su ji daɗi. Kaga sai har addu'a sai shi maka, har addu'a sai shi maka. To kaga wannan kuma wallahi rahama ce ta Allah. Mu al'umma annabi da Allah ya kaddare mu da wannan. In kai rantsuwa kai kafara. Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, ya ce wallahu maulakum. Ashe soyayya mu ce da Ubangiji ya farlanta mana in mun kai rantsuwa mu kafara. Inda babu kafara ya kake gani? Ka ce wallahi wata ba za ka koma da ita ba. Kayi rantsuwa ta yi tashi ta da gidansu, ta ce ni ko wallahi na ƙare da ta a bar can. Sai a ce in uwa ne kai dai ku bar ni, bar ni kai dai. Da ya tafi gida fa ya tuna ya gawa da samame, ko ba haka ba? To inda babu kafara ya zashi, kaga an shiga matsala. Sai ka yi kafara ka mai kada matarka. Soyayya mace da Ubangiji, ko ka haramta ma kanka abin da Allah ya haramta maka, ce wallahi ni na haramta shi. Sai a ce a'a, kai kafara ka. To akwai rantsuwar da ita ko ba ta da kafara. Akwai rantsuwar da ba ta da kafara. Aymanul ghamus, rantsuwa mai halakar da mutum, rantsuwa ta ƙarya, baka shaida ba, baka gani ba, ba ai tare ta ba, ka kankare ka ce wallahi wallahi ne ka ji wani ya ce ko wallahi karan nan ni gaba garan nan, wallahi gaba garan ki, kuma ƙarya ce ba. To ga ko da mutum dubu ka ce suwa ba ta zama kafara. Rantsuwa ta ƙarya wannan tuba ne za ka yi ga Allah, tuba na gari, tuba na ƙwarai, Allah shahe maka. In kuma daman ƙazahi na kai ma wani kattaran tsuwa, sai ka neme shi yahe maka shi wanda kai ma ƙazahi. Mun fahimta? Eh, dole in ka ce Allah shahe ma, in dai akwai haƙƙin ɗan uwanka, to wannan Allah bai yahe maka. Sai ka nemi ɗan uwanka, wallahi wani rantsuwar ta da ni kan kafa, wallahi ƙarya na, wallahi ƙarya na, dan na ga taron mutane na saboda in kumiya na taron tsuwa, amma wallahi ƙarya na, da Allah ka yahe min.
In ya ga dama sai ce na ba matsala ba. In ko ya ce to zai yafi ma, amma da sharaɗi, inda ka zo ka yi rantsuwa ta ya kasu ka walwale ta. Inda ka zo can ka walwale ta, to na yahe mata yaka. To aiki kuma ya samu. Dole mutum shi koma. To jama'a, kun san ɗan adam tara na bai kai goma ba. Kun ga shi yana zaka ina tasa joji, ina yi ma wani ƙarya, to saboda ya ɓata min da raina ne ce yi mai haka. Amma wallahi ƙarya na dake. Da ƙarya na dake. To kun ba duk mutum iya haka ba. Ba duk mutum iya amai shi lashe shi ba. Ganin shi yanzu in ya koma ya za a ɗauka shi. To don me ka faɗe ta? To ga Allah in ka koma ka walwala ta magana, alhamdulillah, sai ka zama mutum mai daraja. Shi wanda zai aibanta ka ya san ɗan adam, ɗan adam kake. Ɗan adam kuma ajizi ne, ko ba haka ba? A gani. To aya ashe mu lura da tana karantar da mu kenan nau'in rantsuwa ba guda ba ne. Akwai rantsuwa ta allagau wanda Allah baya kama mu. Akwai rantsuwar da Allah yake kama mu mu yi kafara. Akwai rantsuwar da ba ta da kafara, tuba ne mutum zaka yi ga Allah. Ka ta rantsuwa ta ƙarya ba ta da kafara. Ba ta da kafara, sai tuba kawai. Amma rantsuwar da zaka yi na cewa wallahi ba za ka ba ɗan uwanka kaza ba, ko wallahi ba za ka tai wurin wani ba, ko wallahi wance ba za a aure ta ba, ko wallahi wani kaza ba zai yi mai kaza, to irin wannan sai kai kafara. Ita ma da sharadi, in dai abin nan da kai rantsuwa a kai ne alkhairi ne. Amma in sharri na fa, a suka bar shi can da kai shi. Ka bar can da kai shi. Ba mamaki da yana shan taba, sai ci ni wallahi da ni da taba da yanzu an ƙare, wallahi ban ƙara shan ta. Kawai wani ce a'a kai wani kai dai ya kafara ka, ka tasa tsohon tuba. Sabo Allah na ba a kafara, ba a koma cikin shi. Ko mutum shi rantsuwa bai ƙara zina, to Allah kafara da shi. Shi ce kai, ana lamarin na ga dai na yi kafara ba. Duk abu na haram in kai rantsuwa ba ka ƙara yi ne, to ka ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar da kai akan wannan. Ba za ka koma mishi ba, balle a ce kai kafara. Amma duk dangin alkhairi in kai rantsuwa ba za ka yi ba, sai ka gano abin nan alkhairi na, an kai ma nasiha, to kai kafara. Ba ka cewa ka karkare ka ce ni ai to wani rantsuwa ni fa. Eh, ba ku ganin yadda ni rantsuwa, sai a ce ai kafara mana. In ma bai da kuɗin kafara ku bashi. Yana mun fahimta. Ba mamaki bai da kuɗi ce to kuma ban da abin kafara, ku bashi. In ma an rasa in yi tuba ga Allah, Allah da rahama shi na ne gafarta mishi. Mun fahimta ko? To shine Allah ya ce fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin. Kaffarar rantsuwa irin wannan shine mutum ya ciyar da miskini 10 min awsati ma tut'imuna ahlikum, matsakaicin abincin da kuke ciyar da iyalanku. Ai mu misali ne ko? Dan ce matsakaici ba sai ɓangaren burodi ba, hatta abincin da muke ci. Yanzu misali akwai tuwon tuƙe, akwai shinkafa, akwai makarona ko? To ka ɗibi ausadi. E tuwon tuƙe wata ƙila shi na ausadi ko? Dan shinkafa ta yi shi abin nan. To duk abin da ka ciyar irin wanda muka ci, in ma za ka ciyarwa ta kafara, ka ba da wanda ya falala. Yan ce ausad, to ka ba da wanda ya ausad. Ka ba da mafifici. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya mana misali. Kaga shi Abdullahi ɗan Umar ya karantar da mu ausadi, gashi ko burodi da dabino ko burodi da azzabiba. To ba mamaki nan ka zo wajen mai shayi, kayan rantsuwa ka zo wajen mai shayi, ka ce to wane, kai ga lura da mutanen da ke zakuwa nan suna karyawa, irin ƴan dakon nan wanda ko ƴan kwadagon nan wanda mutum dai kana gane da sai a hankali. Da Allah ga amana, ga shi ka da kigga. Ai burodi rabi da ɗan ƙwaibi da madara ɗari ɗari da ake kashewa ko? To ina son in samu lada ta kafara ɗan, a samu mutum 10 ciyar da su.
To ka biyo a ce zo zo wani zo. Ba mamaki ya sha shayi bai bai ba, ya ga kuɗin shayi na za a tambaya ɗai. A ce taho ta samu taho, zamna, shiga ana bubuge kwai. A ba shi ci a yi mai ɗan ruwan sanyi, a ce ta yi, wani bawa Allah na ya rantsuwa Allah tsaga da rabon. Ya zai ce, Allah ka irinsu. To Allah ya ce, ba mallam ya je, au kiswatuhum, to ko tufafi, kiswatuhum, ko ka tufatar da mutum 10, kwamfilin 10. To, yanzu da wanda ya ciyar da mutum 10 da wanda ba da kwamfilin 10, wai kashi kuɗi da yawa. Wanda ba da tufafi ko? To ka san ko lada ka ta haiwat. Yana mu fahimta. Lada ka ta haiwat. Domin ana son ƙari. Wa man tadawwa khairan huwa khairul lahu. In ma ba ka samu kwamfilin 10 ba, ka samu irin rigunan nan Alhaji gari ya buɗe. Irin rigunan nan masha Allah, dogayen zale kokin nan. Ka samu riga 10, ka ba da ita da mutum 10. In ma ɓangaren mata na irin hijabban nan masu kyau, wanda sai ƙasa, ka ɗinko 10, ka taimaka ma bayan Allah. Ai wannan lada ce. To ina ma a ce ka yi kwamfile 10, zale koki da hulluna ka ba mutum 10. Kaga lada ke sai ta hawa ta shi. Gwargwadon da kai ihsani, gwargwadon da Allah kuma zai linka ya maka. Allah ya ce au tahriru raqaba, ko mutum ya yanta waya. Da shi ko yanta waya ya himi, ya hi wannan tawaye. Yanta waya ne kai, yanta bawa ne kai, ka samu bawa ko bai suna cikin kuncin rayuwa sai ka yanta su. Kace kuma ta ka ci gaba da rayuwa, ka ci gaba da addini. Ka zan ɗa. Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga abin da an ka ambato mana ba, bai samu ciyar da miskinai ba 10, bai samu kwamfile 10 wanda zai ba bayan Allah, bai samu bai wanda zai yantawa ba. Allah ya ce wasiyamu thalathati ayyam, sai shi azumi na ini uku, azumi uku zai shi azumi uku. Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum, wannan shine kaffarar rantsoyin da kuke yi. Amma ko kai kaffara dai, ko ku yi kaffara, Allah ya ce amma dai wa hazaru aymanikum idza halaftum, yayin da kun kai rantsuwa, to shine kaffarar rantsuwayenku. Amma sai Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku, ku kiyaye rantsuwoyinku. Maluma su yi zantuka guda uku. Ku kiyaye rantsoyinku, ni Allah yake nuhi. Bana wasu daga cikin maluma sun ce ku kiyaye rantsoyinku, ma'ana in ba rantsuwa ta zan dole ba, ko da za ka yi kafara da an ka ce, in ba rantsuwa ta zan dole ba, ha bai kamata ba ka yi rantsi. Yanzu misali, da mutumin da ya rantsuwa ya ce wallahi tun da tatta gidansu ku barta, ni dai ba zan bi kashe ta ba yanzu wallahi, sai ta yi wata 3 ko wata 4. Da Allah da shi wannan rantsuwa tun farko da shi hankuri wahi. Da shi hankuri. Kaga ita rantsuwa kiyaye ta ake yi. Ko da an ce akwai kafara, amma ba ko mina ba za a yi rantsuwa akai. Shi yasa Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. Abdullahi da Abu sai ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye, ku bar yin rantsuwa. In ba ta san dole ina ko ina rantsuwa. Ibn Jarir Tabari ya ce wahfazu aymanakum, ma'ana ku riƙa kiyayewa, in ku yi rantsuwa ku kiyayewa, ku yi kafara. Ku yi kafara. To da Allah in tambayi kanmu, in fara tun daga ni, sannan in kai da Malam Muhammad, in kai da mu, duk wanda tambayi kai ne ya sani. Rantsuwa nawa yayi bai kafara. Wani ya san akwai kafara, wani ya san ana kafara, amma kuma ya shi take ya zama shi. To kana ganin shi kenan kuma an ta yi haka nan?
Bashin Allah ne ba. Kana ganin Allah ya manta? Allah bai mance. Shi sa mu kiyaye, lalle mu kiyaye rantsuwoyin mu. Allah ba a sakin baki a ta rantsuwa. Mu kiyaye, mu kiyaye. To Allah ya ce wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ke ta bayyana muku ayoyinsa la'allakum tashkurun, domin ku kasance masu godiya ga Allah. Kaga da Allah ya ce la'allakum tashkurun, mun gane godiya. Kalma ashkuru, godiya ta gabobi, godiya ta ibada. Ma'ana kenan ko ku yi rantsuwa lalle ku kiyaye, ku yi kafara, kuma ku riƙa godiya ga Allah da Allah ya farlanta muku yanda za ku lole wa rantsuwoyin ku. Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku ne masu imani mazanku da matanku. Allah ya ce innamal khamru, ku sani al khamru giya, giya ita ce al khamru. Amma mu sani ba ya takaito ba kawai da giya. Shi yasa Abdullahi da Abbas da kanshi Allah ya ƙara mai yarda, ya ce al khamru jami'ul ashrabu allati tuskaru. Abdullahi da Abbas da kai ne fa, mun san Abdullahi da Abbas ya ce an ce al khamru duk wani abin sha wanda yake sanya maye, ɓangaren ruwa, ɓangaren kinanni, ɓangaren hayaki, kuma haka ba, ɓangaren ruwa ko in ce ɓangaren abin sha ko ɓangaren kine, ɓangaren hayaki. Da Allah yanzu hura halanta ko haram? To in mutum ya farta ya tazan burkutuwa ya sha dan dai shi su ya shi dubara ya ce wani kasan lalle giya mu ba mu shanta, amma tunda akwai hura muna mata dubara. Kai nawa ko baka gani ba? Eh, barin da nika fa kai nawa sai ta sha ta yi zahi, eh, ta yi yami ƙwarai, sai in sha abita. To wallahi da na sha fa sai uwar tsaki fa ya sha giya. Duk abin da ke sai ya su giya ce. Da Allah paracetamol shan shi halal na ko haram? To in mutum ya sha wanda zai juye kolarsa haram, ya sha giya, ya sha giya. Duk wani abu mai sai ya su giya ce. Duk wani abu mai sai ya su giya ce. Kaga mu yanzu da an ce giya, daman ɗan giya da mu shi ne aka ɗauka. To ai masha suna nan, ƴan giya suna nan. Wani ya sha giya, wani kirin da mai ke sha, wani ko ƙwaya yake sha. To kaga duka dai giya giya ce, duk ta san giya, duk abin da ke juyar da hankali shi ake kira giya. To Allah ya ce ku sani giya haramun ce. Wal maisiru, caca, caca, mun san caca. Yanzu ko caca kun ga an mata salalani daban-daban, har ɗaki ake mata da biro da komi, Duk dai caca egal caca. Duk caca caca ce. Yanda ka san duka giya dai ai ma misalin ga ko, to duk wani abu na caca caca dai caca ce. Duk yanda aka shirya ta, an ka tsara ta, an ka ɗaya mata gindi, caca ce dai. In yanzu kale kale ana ganin ba komai bace, caca ce. To caca tana da yawa, su masu yin ta sun san salalaninta daban-daban take. To duka dai caca ce. Allah ya ce bayan giya caca ma haramu ce. Wal ansab, haka yin yanka domin gumaka. Gumaka, ansab irin gumakan nan da ake yi musu yanka ana. To duk wani abu wanda an ka ɗauka abin bauta ne wanda ake yanka saboda shi ya zan ansab. Ko malami ka zo ya baka sharaɗi, eh dole sai an sha jini ho, to duka sashi cikin wannan jerin aya. Ya zan ansab. Duk wani abu za a yi yanka, za a sha jini, za a zub da jini ba akan shari'a ba, to Allah ya kire shi ansab, haramun ne. Yanke yanke ne wanda ake yi saboda wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce bayan shi wal azlam, haka duba, duba, mun san duba. Su mushrikai na da, wannan azlam da Allah ya ba da siffar dubar suke yi, suna duba ne da kibiyau, kibau, mun san kibau. Dama sai a rubuta ma kibiya amarani rabbi, a rubuta mata nahani rabbi, sai a rubuta mata gulf. Yanzu an ka kada, daman balaguro ne za shi, ko armi ne za shi, ko sana'a ce za shi, ko sayan gida ne za shi, sai shi ta yi mai duba. To in ya zo wajen malamin da ya zo waje ne, sai ya kada wannan kibiya, sai ta zo daidai wajen amara ni rabbi. To shi kenan, wani kai akwai sa'a, ya akwai sa'a, ya akwai sa'a. Ko sai a rubuta su da katanga, ga amara ni rabbi, ga nahani rabbi, ga gulf, ko a sa gulf tsaka. Yayin da can in an ka kada ya zo tip wajen amara ni rabbi, an ka ɗan kibiya ya zo daidai wajen amara ni rabbi, to kenan akwai sa'a. Eh, wani akwai sa'a, lahiya lau. In jewa ya zo wajen nahani rabbi, to ho ta hitan babu sa'a, ka ɗage ta har rana wata yau. Eh, ka ɗage ta har rana wata yau. Ya kada ta zo wajen golf kin, to ana nufi a sake, a sake lalawa. Eh, a sake. To kaga su mushrikai da haka suke yi. To mu ko yanzu ya ne ake yi? Ba mamaki ɗan biɗa ne zai taya lubiya, sai shi ta wajen malami. Malami fa ayyukan istihara lubi zani, wai istihara za a yi. Duba ce, ba wanda zai ma istihara kai na zaka maka. Duk wanda kan shi na labewa maluma suna laka wai istihara ta kai mutum ƙarya ce, duba ce. Ita istihara sunnar annabi, kai na zaka maka istihara. Ka karanta ko nan cikin Hisnul Muslim, Hisnul Muslim dai, wanda ko mataka tana da shi. Akwai babul istikhara. Babul istikhara. Hadisi shi na Jabir da Abdullahi ya ce yanda annabi ke karanta mana Qur'ani, yake koya mana Qur'ani, haka yake koya mana istikhara. Abane in za ka yi sai ka raka abi ka roki Allah. In alheri na duk tana nan dai addu'a, sai ka roki Allah. To in abin nan da ka roƙa ai alheri sai ga Allah ya tabbatar mashi cikin zuciyarka kana ƙaunar shi. Istihara kenan. Amma ka zo wajen wani malami ka ce shi ma istihara dubi zaka. To kenan ka ce shi ba maka sa'a. Shi yasa sai shi ya buge-bugen da yake yi na ƙasa, shi zane-zanen da yake yi, ya ce to wani wata ya tafi akwai matsala. Ko yanzu ka tai gidanka, in kaga kazakka tana kwancin kwai ta kalli gabas, to daman lubi gabas na take. To da kama tambayi kowa shi da ta yi kawai.
Amma in ka zo kaga ta dibi yamma ha, to kamar tana nuna ha ba dubi za ka ta yi Abuja. Kenan ita kaza ita za ta nuna ba ilza. Ko towa ne in kai sabo ka haɗu da gurmu babu sa'a, makaho babu sa'a, kurma babu sa'a. Duk dai wanda Allah ya tauye halitta ta sai a ce babu sa'a. Kenan shi da Allah ya mai haka babu da sa'a ne ko? Ka gargana sai a saka kiyayya da gurmu. Kana hitowa ka haɗu da shi sai ka ɓata. Shegenta ya ɓata min tsari wallahi. Shegenta ya hana mini ta yanka. Duk wanda ka haɗu da shi wanda Allah ɗan tauye halitta ta kaga an haɗa ka da shi. Ya raba ka da kuɗi kuma ya haɗa ka da mutane. To shine azlam duka duba ce haramun ce. Ai shine annabi ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wajen malamin cibba da dan duba ya mai duba ya ce wani ta tafi babu sa'a bari kuma ka gaskanta to ka karce mu Qur'ani. Shi Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ba wanda san gaibi. Ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin. Ba wanda san abin da za shi gobe. To shi ko ya faɗa maka abin da za ka yi. Wai in ba in kai kaza ba sa'a. To kaga duka wannan haramu ne fa, mu kiyaye wallahi mu kiyaye. Haramu ne. Ka roki Allah, musulmi kake roki Allah mana. Eh aure ne roki Allah. Tsakanin wance da wance ya Ubangiji da nake son aure, ruwar ta zan alheri gare ni kaza kaza, tana nan cikin Hisnul Muslim. Da gani in ma sayan gida ne za ka yi roki Allah. In sana'a ce za ka yi kana da jalli to yanzu ba san sana'a da za ka yi ba. Amma abokanan sun baka shawara akwai sana'a kaza da kaza da kaza da kaza. Ba maki cikin abokanan ka uku kana son irin sana'o'insu, su ko sana'o'insu sun bambanta da juna, ko ba haka ba? Wane ya baka roman sana'a da shi yi, wane shi ma ya baka, wane shi ma ya baka. To kaga abu uku sun haɗu gare ka, ya zaka yi? To shi ne sai ka ba Allah zaɓi tsakanin sana'a da kaza da kaza da kaza. Amma ba banda ta sai da taba, ita dama ta haramun ce, ba ka sa cikin istihara. Sai sana'a ta halal, sai sana'a ta halal. Sai ka ba Allah zaɓi cikin sana'o'in ga ya Allah, duk wanda take ita ce alkhairi gare ni a cikin rayuwata da addini na da farkon rayuwata da ƙarshe, kaza kaza duka ne. Sai ka roƙi Allah. To duk sana'ar kaga ta tsaya maka cikin sana'o'in nan, Allah ya nuna mana ce mai mafi alkhairi. Istihara kenan. Amma da ka zo wajen wani kace shi ma istihara to. Amma da zaka tambayi addu'a, wannan muna bar addu'a, muna bar addu'a wani dan sana'a nake son in kama, da Allah wani a sa mu cikin addu'a. Alhamdulillah, annabi ma ya nemi addu'a su abla da Umar, su abin nan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ta aiki haji, annabi ya ce kar ka manta da mu cikin addu'a, ka sa mu cikin addu'a. To ashe kana roƙon dan uwanka addu'a, wannan shi ba istihara ba ne. Amma da yake ba wannan ba ne, kace wane malam za mu yi tahiya da Allah adiba mana kai kawai a ana. To shi ya zai gane. Kuma shi shi kakare ce wato wane akwai hon matsala ha? Akwai hon matsala ha? Dan ho dole ha sai an yanka dole. Ya ana so abin shi. Daman dubaru ne suke yi, sai sun auna hankalinka, in sun ka auna hankalinka yadda kake haka na ta da kai. Shi malamin tsibu ko dan duba in ka zo wuri duk yadda kake wallahi kana shi da kai. Wai an ka ce wata zo wai awakin ta sun bace, ita zo wajen malamin dan tsibu dan duba. Ka san su da sun ga mata sai ce kishiya ce. Ya shara ya shara, ya ce kishiya ce ko? Ta ce kai a'a malami ba kishiya ta ba. Ya bubbuga buga ƙawarki ce. Ta ce malam duk ba shi ba ne. Kai da ta gere magana ta kai ta komo, ta ce kai ne malam awaki na sun ta ne bace. Ya ce haba gaske duk inda sha hanya ga ƙahoni na fitowa. Ya shi ƙarya, Wai ƙahon ne hitowa. To dama hakan nan suka auna ka. Eh, haka suka auna mutum in sun gane ka haka haka shikenan. La sawa. To shine Allah ke karantar da mu duka wannan shirka ne, ar-rijis azamta ne min amal shaytan, daga cikin ayyukan shaytan. Allah ya ce fajtanibuhu, ku nisanci wannan, la'allakum tuflihun, tabbas za ku rabauta. Duk in kuka nisanci giya da caca da yanke-yanke na shirka, kun ka nisanci duba da ƙibba da sihiri, to za ku samu rabauta. Allah ka rabautar da mu. Allah ya ce innama, abin sani in ba ku sani Allah zai faɗa muku. Allah ya ce innama yuridu shaytan, shi shaytan dama yana nuhin ne ayyuki abainakum al'adawa, ya abka kiyayya tsakaninku, wal baghdha, da kuma gaba. Haka yake so ya abka kiyayya da gaba tsakaninku. Allah ya ce fil khamri, a cikin sha'anin giya. Da Allah mashaya ba su gaba da kiyayya. ‘Yan gidan giya in ka zo kai iske su ya ake ƙarshen ta sai ayi faɗa. To haka ‘yan wiwi ƙarshen ta kaga ana kulmawa. Ko mutum ya shawo giya zaka iske shago kace na shi ne, kuma shi ƙi ta kuma shago shi ne, ko gida ce gidan shi ne. Eh, an shayo wai gidan shi ne. To Allah ce haka shi da yake ne abka gaba da ƙiyayya tsakaninku. Allah ya ce wa yasuddakum an dhikrillahi, kuma shedan yana so ya kange ku daga ambaton Allah. Da Allah ya mutu ya shawo ina zikiri?
الخمر والميسر.
Haka Allah ya ce shi abin nan shedan yake so ya abka muku gaba da kiyayya fil khamri wal maisir, a cikin sha'anin giya da caca. Kaga cikin sha'anin giya akwai abka kiyayya, akwai abka gaba, dan misali da ni. Haka cikin sha'anin caca akwai abka gaba. Da Allah ya aka ce ya mutum wanda ya ci shi, da Allah haɓaci ne sai yayi. Wallahi yau shegin ce ya samu sa'a ta wallahi. Ni wallahi ina san zane na amshi kuɗi na da na amshe su. Kana ganin kuɗin ga su an tare su. Da Allah babu gaba da ƙiyayya. Eh, wani to ce a kai wani ya hukuma ta gida kai kake mu shi bata. Wai saboda an ce shi. Amma in shi na cikin hanyar ta dariya. To Allah ya ce haka shi ɗaya yake. Allah ya ce wa yasuddakum an zikrillah, kuma yana so ya kange ku daga ambaton Allah. Da Allah shi wanga dan tata da anka caye ina zikirin Allah ta shi. Shi na ma tura Allah balle shi zikiri. Dan giya ya shayo shi ma ina zikirin Allah. Kai Allah ya ce fa hal an ko wa an salati, kuma Allah ya ce shedan yana so ya kange ku ne daga sallar da kuke yi. Kaga idan mutum ya bugu ya sha giya babu sallah. Idan mutum ya caca an ka ce ya shi babu sallah. Allah ce fa hal antum muntahun, wai shin ko hannu ko kaka? Umar ya ce in tahaina. Ya Ubangiji mun hannu. Wannan bayani na Umar mun gane cikin suratul Baqara, cikin suratul Nisa'i. Kenan ba sai mun komo akan shi ba. Amma za mu sani Umar tun karo na farko da ake batun giya shi daga hannu yake Allahumma bayyin lana fil khamr bayanan shafi'a. Zan ci a ce ana dan ɗiba kayan maye kaza, bayani suke so mai warkarwa, a ce dai haramu ce ita kawai suke so. Da Allah ya ta cikin sha'anin giya akwai ɗan amfani amma zunubi ya yi yawa. Kai Umar da shi daga hannu, Allah mu bayani muke so mai warkarwa, a ce an barta an barta. Da Allah ya ce kar ku san sallah kuna cikin maye sai kun sa abin da kuke faɗi, har dai bai gamsar da Umar ba. Allah mu bayani muke so shafiya mai warkarwa, a ce an barta an barta. Shi yasa Allah na saukar da wannan ayoyi yana cewa fa hal antum muntahu, Umar ya ce intahaina. Allah mu halu ko an kai ƙarshe. An na hubu tallan giya da tulaye tulunan giya cikin Madina ma nan wace su ne ake ta yi. In kana da ma wata ashe tunkuɗe kawai ka wace. In ma mai shagon giya ne ta tunkuɗewa ana wace, saboda Allah ya ce a bari a bari. Kenan an saukar da bayani mai warkarwa. Kowa ya san giya haramci haramci. Na'am, sai Allah ya ce
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa atiqu Allah wa atiqu Rasula, da ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa hazaru, lalle ku kiyaye saba ma Allah da manzo Allah. Fa in tawallaitum, ha idan kun ga juyo daga abin da ake karantar da ku, fa'alamu, to ku sani annama ala rasulina albalagul mubin, abin da yake akan manzanmu shine isa da sako bayyane. Innama alaihi ma humila wa alaikum ma humiltu. Kenan abin da aka dora mai yayi sarku ko abin da kuka aikata shi na akan ku. Allah ka kare mu. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
To kun ga al'amarin Ubangiji, da caca da giya duk ba haram ba ne. Sabai sun tambayi annabi cikin sha'anin giya da caca, Allah ya ce cikin sha'anin giya da caca akwai amfani ga mutane, amma kuma laihi ya yi amfani yawa. Kaga duk ba haramta musu mu'amala ba kai tsaye. To yanzu da Allah ya haramta da caca da giya kai tsaye, tunanin sahabbai wasu suna na sun tara kuɗi ɗaya, kuma asalin kuɗin na haramun ne, na caca ne, na giya ne. Wasu kuma sun mutu suna shan giya suna sayar da ita tun ba a haramta ba. To ne al'amarin sarki akwai abin dibi. To sai Allah saukar da wannan aya. Allah ya ce laysa alal ladzina amanu, babu laihi akan mu'mine masu imani wa amil salihati, masu aikata aikin ƙwarai, junahu, ba su da laihi ga Allah, bi ma ta'imu, cikin abin da sun ka ciyar, duk abin da sun ka ci ko sun ka ciyar na kuɗin da sun ka tara na caca ko na giya, Allah ya ce babu laihi. Eh, babu laihi. Allah ya ce iza mattaqaw, matuƙa sun ji tsoron Allah, wa amanu, sun kai imani, wa amil salih, sun ka aikata aikin ƙwarai, sun abin nan, sun mattaqau, sannan sun ƙara jin tsoron Allah, wa amanu, sun kai imani, sun mattaqau, sun ga dai ƙara jin tsoron Allah, wa ahsinu, sun ka kyautata. Eh, Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, duk masu kyautatawa Allah na son su. To ashe hatta kuɗin riba mun gani cikin suratul Baqara, da kana ta mu'amala da kuɗin riba sai hadarin riba ba, yanzu sai an karantar da kai hadarin riba. To kuɗin da ka tara na riba to yanzu ka wace su ka saraka su, a riƙe, amma kar ka koma. Mun fahimta ko? Eh, afa Allahu amma salafa, duk abin da ya gabata ke na gaga Allah ya yi. To amma ka komo mu'amala da abin da ka san haramun ne, shine an matsala. Wani yanzu kuɗin ga da ya tara na kaza da kaza da suke haramu, yanzu ya ji an ce babu laifi tun da dai yayi ne cikin kuskure. To yanzu da talauci ya sallamo ƙofa, ya ce to lamarin ga hawa, sai ga an koma. To ku dibi wannan aya, Allah ya maimaita takawa wurare daban-daban. Wasu malama sun ce Allah ya ƙara taukidin takawa ne, an ta maimaita shi domin musamman muhimmanci jin tsoron Allah. Wasu sun ce a'a, shi wannan takawa da an kawo an ka ta maimaitawa, kowace takawa da gurbinta, kowace takawa da abin da take nufi. Magana ta farko sun ce da Allah ya ce sun mattaqaw wa amanu na farko, ma'ana ittaqaw shirk, matukan na farko sun gaji tsoron Allah, sun ka kiyaye sha'anin shirka. Kenan da ka ji tsoron Allah, me ake son ka kiyaye? Ka kiyaye sha'anin shirka. Na biyu, sun mattaqaw na biyu da an kawo ittiqa'ul ma'asi, shine kiyaye sabon Ubangiji. Bayan ka kiyaye shirka, ka kiyaye mi? Ka kiyaye sabon Allah. Kalmar takawa da an kawo ta uku, sun mattaqau ta ƙarshe, ana nufin ittiqa'u ma la ba'sa bihi hazaran mimma bihi al-ba's. Ka kiyaye abin da babu lahi dan kayi shi, to sai ka kiyaye aikata shi saboda mi? Jin tsoron ka abuka ma abin da yake da laifi. Mun fahimta?
Abin ga in kai shi babu laifi, amma saboda jin tsoron kana iya ka abuka ma abu mai laifi, sai aka ce kai me kamar shi. Yanzu misali, ya kai maka biki, ya ka aiwa ma namiji, abu nawa an ce ka yanke? Biyu ko? Ya ka aiwa ma mace ha yanke wani. To ai akwai daga cikin malumar da suka ce in an ka yi aiwa ma mace dan ka yanke bi ko sama ga bi misali, kayi ne dan Allah ya baka dan kuma taimaka ma ƴan uwanka, wasu ce babu laifi. Mun fahimta? To me ka ɗauki wannan fatawa na wanda sun ce babu laifi, to sai kuma kai tunanin cewa abin ga in yanki sama ga biyu zai zama matsala cikin karcen mu, saboda akwai talakawa da yawa, wani ma rago biyu ya kamata shi yanke saboda an aihe namiji, amma guda yake yanke. Amma ni yanzu in yanke uku, abin bai zan fitina cikin karcen mu. To in kai tunanin cewa abin yana iya zama fitina, musamman matanmu da adda matsala, wata mata ga ta gaya maka magana, ko ba haka ba? Sai an raba nama na suna da ta ce kai suna sai gidan suwa ne, wanda ya armi talaka wallahi bai shan takaji sai da suna, gashi ba mun ka amma ka dai ba nama da Allah, Allah ba ka shawo fitina ba cikin al'umma. To saboda jin tsoron fitina ta sai ka tsaya daga ka tsaya gudan nan da aka ce ko bin nan da aka ce, kaga me ka bar abin da bai da laifi saboda me gudun abuka malaihi. To da irin wannan misalai da yawa, akwai abubuwan da ko da shari'a ta baka dama ka yi, amma saboda tunani idan ka yi kazan gawa akwai matsala. To in ba na abana na wajibi ba, akwai mubahu wanda dan ka yi shi babu laifi. Mun fahimta? Yanzu misali dan ka sa TC amma babu ne, ka sa galila, ka sa kaza, ka sa kaza, ko ba haka? To amma akwai hitar da in kai irin ka sa akwai matsala ko? Ba mamaki cikin gidanku ana fama da jiya, wani bai da lahiya, kuma an ce a ɗan tattarbato, sai ka ɗauko abin da bai taka kara karya maka kabbaso. Kana waje sai mai tisunan da ya biyo ko mai shaddodi, sai ka kire shi ka ce wani zo, sai ka saye. Da Allah babu ba za a yi magana ba, sai kai yanzu wani muna cikin matsalar ka, kana da kuɗi amma kai tohi sun sha maka. To da Allah sayan tohi halin na ko haram. To amma saboda tsoron fitina sai ka yi me? Sai ka bar su, ka sai na wanda suke ba su takara sun karya. To irin wannan suna da yawa, misalai suna da yawa, sai ka ta misaltawa. To shi ma in kai haka jin tsoron Allah ne. Eh, jin tsoron Allah ne. Abinda shari'a ta halatta mara za ka yi, amma saboda jin tsoron fitina sai ka dan ja mai baya. To shine sun ce kalma ta ƙarshe sun mata qawwa ahsan kenan. Allah sa mu gane. Insha Allah sai sati na sama nan za mu dakata. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kakani kai Allah kawo mana doki, Allah kawo mana doki, Allah kawo mana doki. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah bayan ka masu bara addu'o'i ta bakar mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Ko da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun gargaye mu Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta makoman mu. Ya Allah duk masu nufaka wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Ya Allah ɗayan uwanmu da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah kawo musu ɗauki, Allah kawo musu ɗauki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai darasi gida amma mu shangoro na Umdatul Ahkam gobe insha Allah.